Yana kashewa ko yana rayawa ba Allah ba, kafiri ne. In kana kashewa, don Allah ka kashe mu, kaga in zaka iya kashe mu ba Allah madaukin sarki ya ce zai ɗau rayuwar mu ba. Wannan muna jaddadawa, muna maimaitawa, ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Boka kafiri ne, malamin tsubu kafiri ne, mai zina da matan mutane da sunan cire gashin munkiri fasiki ne. Wannan ba mu dainawa. In kuma kana da hujja, Qur'ani da hadisi, ga fili ga mai doki, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Kuma ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Duk masu san gaskiya a Najeriya, na gaya muku, sun san Ahlus sunna ne ke kan gaskiya. Yanzu dan boko ba sai ka tambaye shi ba. Tsakaninku da Allah, suwa ke ɗaurewa 'yan siyasa gindi suna sata kuɗin jama'a? A ce ga wani lakani an bashi, zai farin jini, zai ci zaɓe. Malaman suna ko na bidiya? Suwa ke ba mai gida laya in ya kafe a cikin ƙaho, ɓarawo ba zai shigo ba, kuma ya ba ɓarawo laya jingina bango ya ce za ka shiga? Ya da kijaki, ya da kitaiki, ka ji matsiyaci. Suwa ke rubuta Ƙur'ani da jinin haila? Malaman suna ko na bidiya? Suwa ke rubuta Ƙur'ani da maniyi? Suwa ke sawa a tono likafani daga kabari a kawo za su haɗa laƙani? Da Allah, suwa ke sa a ƙwaƙwalo idon yaro za a haɗa laƙani? Suwa ke cewa a yanko kunnen jariri? Suwa ke cewa a yanko nonon mace? Suwa ke cewa a kawo fatar farjin mace za a haɗa laya? Suwa ke ba da laƙani su ce abin ne a makabarta? Suwa ke ba mutane laƙani su ce a je abin ne ƙarƙashin tsamiya, ƙarshe mutanen su haukace? Suwa ke ba karuwa laƙani? Suwa ke cewa ilwaɗi a masallaci? Malaman sunna ko da bidiya? To yanzu duk ana wannan ta'asar saboda kawai muna jin tsoron za ka kawo mana hari, sai mun shiru mu ce ba za mu yi magana ba. Ba ku san albarkar da Allah ke saukarwa saboda ana karanta Qur'ani ba ne? Ya ku bayin Allah, ku faɗa mana, mu Ahlus sunna wani littafi muka ce muna da shi bayan Qur'ani, bayan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da littattafan da maluma magabata suka rubuta daidai da sunna? Me muka kirkiro? Me muka kawo? Me muka kirkiro? Me muka kawo? Me muke yi? Da wa muke faɗa? Ba Qur'ani muke karantawa ba? Masu zagin Sayyidina Abubakar da Umar akwai su ko babu? Kun kai musu hari? Masu zagin Aisha kun kai musu hari? Masu cewa suna da abin da ya fi Qur'ani kun kai musu hari? Sai suwa ake kawo hari? Sai malaman sunna. Wa muka taba tun da muka shigo gari? Akrama kallah, in dai kai malamin arziki ne, dan me ba za ka zo a yi muƙabala da kai ba? Dan me? Why, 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 why? In dai kai malami ne, dan me ba za ka kawo hujja ba? Saboda me ba za ka kawo hujja ba? Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, in farawa muka yi da Allah, in Allah ya yarda za mu ƙara dawowa da yadda Allah. In Allah bai karɓi rayuwarmu ba, sai an sake dawowa da yardar Allah, kuma an ƙara yin wa'azi. Wa'azi ba a fasa shi. Kuma matuƙar baka daina bidi'a ba, kar ka zarge mu don mun ambace ta. Da Allah, mun kira sunan wani a garin nan muka zage shi? Tunda muka fara wa'azi, akwai wanda muka kira sunan shi a Ijagwagi muka zage shi? Duk wanda muka kira sunan su, me aka musu? Addu'a ta alkhairi. Akwai wanda muka zaga? Akwai zagi a Qur'ani? Ba Qur'ani muka karanta ba? Kai, Allah ka gafarta mana. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan gari na Ijagwagi, Allah ka ƙara masa albarka. Ya Allah, ya Allah, ka zama shaida, muna so bayin Allah nan su gane ni. Ba dan mu more muke faɗin abin da muka faɗa ba. Damuwar mu ya za a yi mu da ku mu shiga aljanna. Sai dai mai wa'azi yayi kama da likita. Likita zai zo yana ba mahaukaci magani, mahaukaci ya cije shi. Idan mahaukacin ya cije shi, ramawa zai yi? Idan ya rama, an samu mahaukata guda nawa? Ai zai cije shi, amma yana yi haƙuri, haƙuri, sha dai, sha, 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 sha. Shi yasa zaka zo kana jifar mu, kana harbi da bindiga, mu ko muna jan aya. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. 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 Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma azil ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir a'da' ad-din. Allahumma dammir a'da' ad-din. Allahumma ansur as-sunnah.
Allahumma akhzil al-bid'a. Allahumma ansur al-sunna. Allahumma ansur al-sunna. Allahumma dammir Amerika wa awanaha. Allahumma dammir Amerika wa awanaha. Allahumma dammir Amerika wa awanaha. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Mannan, ya Khaliq al-insan, ya Fadil al-Quran, ya Fadil al-Akwan, ya Munzil al-Quran, ji'naka farhamna ma ghayruka ar-Rahman. Ya Allah ya Ahad, ya Wahid Ahad, ya Fard Samad, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ya man rafa'a as-samaa bila amad, wa ya man basada al-arda wa mahad, wa ya man qasama al-arzaqa wa lam yansa ahad, wa ya man ihtajaba bi hijabi jalalihi fala yarahu ahad. Faghfir lana ma qaddamna wa ma akarna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, wa zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tahinna, wa atina wa la tuharrimna, warḍana warda anna, وانصرنا ولا تنصر علينا, وكلنا ومعنا ولا تكن علينا, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود تفعل ما تريد. Ina yan agajin da aka fasa wa kai ɗin suke? An wuce da su zuwa asibiti. Allah ka ba su sauƙi, Allah ka warkar da su. Wayanda suka zo suka kawo mana hari a filin wa'azi, suka kawo ta'addanci, Allah ka san su, ka san da waye da waye. Ya Allah, in masu shiryuwa ne za su ci gaba da ta'addanci akan masu wa'azi, za su rinka kai hari kan masu karanta Alkur'ani. Ya Allah, littafin nan naka ne. Ya Allah, sunnan nan ta annabin kaci. Ya Allah, kana da ƙarfi, kana da fawa. Ya Allah, ka san su. Ya Allah, ka haɗa su da bala'in da ba za su ƙara sha'awar kai hari kan makarantun Qur'ani. Ya Allah, in ka san ba za su shiru ba, ya Allah, ka haɗa su da musibar da har abada ba su ƙara kai hari kan Qur'ani. Ya Allah, wayanda suka kawo Qur'ani hari, muna karanta Qur'ani suna harbi da bindiga. Ya Allah, an ba su shiryuwa ne ka shiryar da su, kuma mun yafe. In ba su ba shiryuwa ba ne, ya Allah, hannun da ya riƙe bindigar Allah ka hana shi aiki. Allah kar ka ba shi ikon ƙara ɗaukar bindiga ya riƙe. Wayanda suka jifa da dutse, ya Allah, in masu shiryuwa ne ka shiryar da su, mun yafe. In ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, sandarar da hannun ka su ƙara riƙe dutse. Ba a taɓa samun wanda ya taɓa masu wa'azi ya gama lafiya ba. Ba a taɓa samu ba. Ba a taɓa samun wanda ya jefi masu karanta Qur'ani ya zauna lafiya ba. Ku je ku binciki tarihin Abu Jahil, ku binciki tarihin Abu Lahabi, ku binciki tarihin Utbatu ibn Rabi'a, ku binciki tarihin Shaiba ibn Rabi'a da sauran 'yan banzan da suka jefi masu karanta Qur'ani, ku je ya suka kwashi. Ba su gamawa lafiya. Duk wanda ya zugo ka ana karanta Qur'ani ana qala Allahu ta'ala, ka zo kai jifa, Allah in za su gane, Allah ka gane da su. In ba za su gane ba, ya Allah, kafar da ta tako ta zo ta jefi masu wa'azi, kar ka bata ta ƙara takowa, ya Ubangiji. Allah ka sandarar da ita. Allah ka hana jini gudana a ciki. Allah ka tsinke jijiyar da ke ciki. Allah ka lankwashe ta. Allah ka markwaɗe ta. Allah ka murguɗe ta. Allah ka walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya Allah zai wa mutanen ijaba.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Ne Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس.